أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. ‘Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala za mu tattauna akan mutuwar ɗaya daga cikin manya-manyan fastoci na kudancin Najeriya wanda yake da'awar annabta. Wannan fasto shine kuke gani a wannan hoto, shine Fasto Joshua, wanda shahararren fasto ne wanda ya shahara wajen yin abubuwa na surkulle. Yakan yi abubuwa kuma duk da sunan cewa mu'jiza ce ya zo da ita. Kamar yadda kuka riga kuka sani, addinin Kiristanci addini ne da aka gurɓata da abubuwa kala-kala na shirbici da shiririta, duk da sunan cewa wato sun karɓo sabon alkawari ko sun yi mafarki da Annabi Isa ya gaya musu a cikin bacci ko kuma an musu wahayi. Wannan ita ce musibar da ta sami al'ummar Kiristoci, wanda garin wancan kwashe-kwashe ne suka mayar da Annabi Isa alaihi salatu wasalam, suka naɗa shi a matsayin ɗa na Allah, subhanallah. To Fasto Joshua ɗaya ne daga cikin waɗancan fastoci waɗanda suke da'awar annabta. Kuma da'awar annabta a cikin addinin Kiristanci wani abu ne common. Muna iya cewa da'awar annabta a cikin addinin Kiristanci ya zama shahararren abu daidai da yanda da'awar walittaka ta shahara a cikin al'ummar musulmi. Za mu ga cewa da yawa wasu daga cikin mabiya addinin Musulunci, ba ambatan suna, za ka ga suna jingina malamansu da shehinansu da sunan cewa waliyai ne. To wannan ita ce musibar da ta faru a cikin musulmai. Su kuma Kiristoci, musibar da ta afka musu shine samun wasu malaman addinin Kiristanci ɗin ana kiransu da suna annabi. Kaga mutum ƙato da shi wanda aka haife shi a wannan ƙasar tamu, ƙasar Afirka, kuma ɗaya daga cikin mutanen da suka shahara da abubuwa waɗanda suke ba masu kyau ba, amma daga ran da aka ce an naɗa shi fasto, misali, akwai wanda ma za ka samu rayuwarsa ta baya gaba ɗaya ba mai kyau ba ce. Za ka iya samun sa mazinaci ne ko mashayin giya, amma daga baya ya tuba ya zama fasto. To daga nan gurin kawai sai kuma ka ga ana kiransa da suna annabi. To kaga wannan ɗaya ne daga cikin manya-manyan kusakurai wanda Kiristoci suka faɗa, tare da cewa abin da muka sani, annabawan Allah zaɓaɓɓu ne, tsarkakakku ne, ma'asumai ne. Shi annabi ba zama ake ba, ba kuma naɗawa ake ba, a Allah ne ke zaɓar annabi ya aiko. Inda wali aka ce, eh tabbas wannan ta iya yiwuwa a samu wali wanda yake wali ne da mutum ne ba mutumin kirki ba, wanda ya aikata abubuwa marasa kyau ko ma wani iri ne. Kai, ta ma iya yiwuwa da ba musulmi ba ne, daga baya ya musulunta har ya iya zama wali. Wannan ba abun mamaki ba ne. To amma annabi, babu shakka ba zai yiwu a ce ga wani annabi a tarihin rayuwarsa da ya taso ya taɓa zamewa ba, ko kuma da ba musulmi ba ne ya musulunta, ko kuma a'a da mashayin giya ne ko mazinaci, daga baya kuma ya gane gaskiya ya tuba har Allah ya zaɓe shi mai da shi annabi. Wannan ba zai taɓa yiwuwa a cikin addinin Musulunci ba. To haka ce take. Wannan shine abin da muka faɗa, shine musibar da ta faɗa wa Kiristoci, kuma mun yi imani da Allah subhanahu wataala, ba wai addinin ne ya zo da haka ba. Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wanda suke riya cewa suna kan addinin sa, bai karantar da shirka da Allah ba, kamar yadda bai ce shi ɗan ɗa ne na Allah ba. Haka kuma irin waɗannan kwashe-kwashen da suke yi da sunan annabta ko mu'ujiza, su ma duka ba karantarwar Annabi Isa ba ce, ba kuma shine haƙiƙanin addinin Annabi Isa ba. Idan muka duba a cikin wannan hoton can a nesa, za mu hango wancan fasto tsaye tare da wani a haske, wani mutum wanda aka yi masa, ko mace haske da aka yi surar haske a ɗan adam da wannan hasken. To fa a cewar su fasto ne, Fasto Joshua ne, wato Prophet Joshua kamar yadda suke kiransa, lokacin da ya haɗu da mala'ika. Can gashi can yana karɓar wahayi, sun tattauna da mala'ika. Babu shakka wannan halaka ce, ba addini bane, ba daidai bane ba. To abin da ya ja hankalinmu har muka yi magana akan mutuwarsa shine abin da da yawa daga cikin wasu al'ummar musulmi suka ruɗu da shi na alkhairan wannan mutum. Kasancewarsa fasto wanda yake mabiyin addinin Kiristanci, ya karanta littattafan addininsa, ya san muhimmancin ciyarwa, domin ciyar da miskini da taimakon talakawa wani abu ne wanda ba za ka taɓa samun wani addini da yake hanawa ba, sai dai ma ka samu kai ko da addinin Hindu ne yana kwaɗaitar da mabiya addinin da su ciyar da mabiyansu, mabiya wannan addinin. To ya kuma addinin da Allah, asalin addinin Allah ne saukar, wato Christianity, wanda asalinsa Allah ne saukar da shi akan Annabi Isa alaihi salatu wasalam daga sama. Ko da Allah bai kira shi da Christianity ba, to amma asalin addinin da suke riya cewa na Annabi Isa ne, Allah ne ya wahayinsa ga Annabi Isa alaihi salatu wasalam, ya saukar da littafi, kuma su ɗin suke bin littafin, amma kuma daga bisani suka gurɓata littafin, suka cakuɗa tsakanin ƙarya.
Da ainihin wato ko gaskiya. To da haka ba mamaki idan wannan bawan Allah ya shahara da wasu ayyukan alkhairi. Yana ɗaya daga cikin ayyukan alkhairi wanda ya shahara da su, wanda yake jan hankalin da yawa daga cikin mutane, shine ciyar da miskinai da talakawa kamar yadda muka ambata. Mutum ne da ya shahara da kyauta da taimako, duk wani abu wanda yake zaka iya ganin a wani karimin mutum a ciki na taimako da ba da gudunmawa da ciyar da al'umma gaba. Fasto Joshua yana ƙoƙari a wannan fannin. Kamar da kuke gani a cikin wannan hoto, shine lokacin da yake ɗauke da wani buhu a kansa na abinci. Yana ɗaukar buhu da kansa yana raba talaka abinci. Babu shakka wannan abun ayaba ne, ya laitahu kana musliman. Ina ma a ce musulmi ne, amma kuma ina. To abin da muke so musulmi su gane game da irin waɗannan abubuwa, a ƙa'ida ce a wajen Allah subhanahu wataala cewa babu wanda zai shiga aljanna sai wanda yake mumini. Shi kuma imani ɗin nan yana da sharuɗɗa. Bari in fara da abu ɗaya wanda ko Kirista ya yarda da wannan sharaɗin, shi kaɗai zai zama hujja akan abin da zan faɗa. Imani da kasancewar Annabi Isa akwai shi, ka yarda da cewa akwai Annabi Isa a duniya. To yadda da shi wannan Annabi Isa ɗin a wajen musulmi da Kirista sharaɗi ne na shiga aljanna. Mu musulmi muna ganin cewa ba za ka shiga aljanna ba har sai ka yarda da manzannin Allah ga baki ɗaya, wanda Annabi Isa yana cikin su. Amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Ba ma rarrabe tsakanin wani daga cikin manzanninsa. Duk wanda ya ce ya yi imani da wani annabi bai yarda da wani ba, a addinin musulunci kafiri ne, kamar yadda Allah ya ce tilka adun jahadu ayati rabbihim wa kadzabu rusula. Wa'yancan adawa ne sun yi jayayya da ayoyin ubangijinsu, sun musanta su, sannan sun ƙaryata manzanninsu, tare da cewa annabinsu kaɗai suka ƙaryata, Annabi Hudu alaihi salatu wassalam. Allah ya ce wa tilka adun jahadu ayati rabbihim wa kadzabu rusulahu, sun ƙaryata manzanninsa tare da ɗaya suka ƙaryata. To ƙa'ida ce a addinin musulunci, duk wanda ya ƙaryata wani annabi guda ɗaya to ya ƙaryata sauran. Kenan a wajen musulmi yadda da Annabi Isa alaihi salatu wasalam sharɗi ne na shiga aljanna. Kamar yadda zo a hadisi ingantacce, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya shaida cewa babu abin bauta bisa cancanta sai Allah, kuma Annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne, daga ciki sai ke cewa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, kuma ya yadda cewa Annabi Isa bawan Allah ne kuma manzansa ne, kuma kalmar Allah ce jefa akan Nana Maryama. Ƙarshe sai ya ce wal jannata haqqun wan nar haqqun, aljanna gaskiya ce, wuta ma gaskiya ce. Manzon Allah ya ce adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min al'amal. Allah zai shigar da shi aljanna a bisa abin da ya kasance na aiki. Almuhim, a wajen al'ummar musulmai yadda da Annabi Isa yana ɗaya daga cikin sharaɗi na shiga aljanna. Ba zai yi wanda ya ce bai yadda da Annabi Isa ba ya shiga aljanna, ba zai yi ba har abada a wajen al'ummar musulmi. To haka su kuma a wajen Kiristoci, su ma suna ji a ransu cewa kai imani da Annabi Isa ɗin yana ɗaya daga cikin sharɗa na shiga aljanna, duk da yake mu muna kiransa da suna annabi, amma su a wajensu suna kiransa da suna ɗan Allah. To amma mun haɗu da mu da su akan zatinsa da samuwarsa, cewa sai ka yarda da waye Annabi Isa sannan zaka shiga aljanna. Su a wajensu suna ganin cewa sai ka ƙudurce ɗan Allah ne zaka shiga aljanna. Mu kuma al'ummar musulmi muna ganin sai ka ƙudurce cewa bawan Allah ne kuma manzansa ne. Da zarar ka ce ba manzansa ba ne, ba za ka shiga aljanna ba. Da zarar ka ce eh manzansa ne kuma ɗansa ne, to babu shakka nan ma ba za ka shiga aljanna ba. Domin wanda ya ce ba manzansa ba ne ya ƙaryata Allah da manzanninsa. Wanda kuma ya ce manzansa ne amma ɗan Allah ne, nan kuma yawa Allah ƙarya, ya jingina wa Allah tawaya da aibu. Domin ba zai yiwu a ce Allah yana da ɗa ba, domin ɗa ana samun sa ne ta hanyar jima'i, a yi sadu da mace ta ɗauki ciki ta haife ɗan. Allah kuwa ya kammala daga irin waɗannan ayyukan. Jifan Allah da cewa yana da ɗa, jifan Allah ne da wasu ayyuka waɗanda suke ayyuka ne na rashin kamala wanda Allah ya sanya su a cikin rayuwar ‘yan adam, wato buƙatuwar bawa zuwa ga wani Allah, buƙatuwar bawa zuwa ga wani abu. Shi ko Allah baya buƙatuwa zuwa ga komai. Allah kammalalle ne, baya buƙatar wani abu saboda rauninsa subhanahu wata'ala. Allah ba shi da wannan raunin, bawa shi yake da wannan rauni. Almuhim, abin da nake so in kai gare shi shine, kenan ko da Kirista ya yarda da cewa akwai wani wanda in baka yarda da shi ba zaka tafi wuta. To idan mun fahimci wannan, za mu gane cewa aljanna ba hakan nan ake shiganta ba, tana da wasu sharuɗa da ƙa'idoji a wajen Allah da sai an cika su ake shiga aljanna.
Abin da gaskiya take tabbatarwa da abin da Annabi Isa ya tabbatar shine babu wanda zai shiga aljanna har sai ya yi imani da Allah da dukkan manzanninsa. Duk wanda ya ce ya yarda da Annabi Isa amma bai yarda da Annabi Muhammad ba, ba zai shiga aljanna ba. Wanda ya ce ya yarda da Annabi Muhammad amma ya kafircewa Annabi Isa, shi ma ba zai shiga aljanna ba. Wannan ka'ida ce ta gaskiya. To don haka ayyukan alkhairin wani mutum wanda ya shahara wajen yin sadaka ko taimako ko wa'azi, matuƙar bai imani da manzan Allah ba, to ba zai shiga aljanna ba. Kai hatta manzannin da a ce gaba ɗayansu za su haɗa kan kafircewa Annabi Muhammad, to da sun halaka, domin Annabi Muhammad shine shugabansu, shine cikamakinsu, gaba ɗayansu suna neman cetonsa ranar gobe alkiyama. Akwai wata kissa shahararriya tana nan cikin Sahihul Bukhari, wani mutum da ake kira da suna Abdullahi ibn Jud'an, wanda wani balarabe ne a lokacin jahiliya wanda ya shahara wajen ciyar da miskinai da taimakon talakawa. An ce yana da wata, wato yana ɗaukar nauyin abincin talakawa, ta yadda akwai wasu manyan tukwane a gidansa wanda an ce yaro ya taɓa faɗawa ma ya mutu a ciki saboda girman wannan tukunya. Kusan awa 24 tukwane ake ɗaurawa ana saukewa, kowa ya je ya ci abinci a gidansa. Idan aure za ka yi, je ka, zai taimaka ma da kuɗi. Ko me kake nema, je ka, in dai za ka je ka nema a wajensa, zai ɗauka zai baka. Ba shi da ruwa, gashi kuma Allah ya hore masa arziki ta ko'ina, arzikinsa sai ƙara haɓaka yake yi. Ana nan wata rana wannan mutum ya riga ya mutu. To Nana Aisha radiyallahu anha wata rana suna hira da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai take tambayar Annabi game da shi Abdullahi ibn Jud'an. Take tambayarsa game da shi ga irin alkhairin da yake, ko Allah zai mai rahama kuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dan wuta ne, domin bai taba cewa rabbi ighfirli khati'ati yawma taqumul ibad ko yawmal hisab ba. Allah baka taba, wato bai taba cewa ya Allah ka gafarta mana zunubaina ba ranar alkiyama. Ma'ana a dunkule Annabi yana nufin bai taba imani da Allah ba, sannan kuma bai yi imani a bisa bigiran da Allah subhanahu, wato bai imani da ranar lahira ba, domin mushrikan Maka sun shahara wajen tare da sun yadda akwai Allah, kuma sukan ce ma wai mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata, to amma kuma sukan karyata yawmul hisab, wato ranar alkiyama, ranar sakamako. To Annabi sai ya bayyana cewa Abdullahi ibn Jud'an ba zai shiga aljanna ba, tare da cewa mutum ne wanda yake mai yawan sadaka da ciyar da miskinai. Asalinsa mutum ne matalauci wanda ba shi da komai, a matsiyaci sosai, kuma ba mutumin kirki ba ne, ɗan daba ne. Yawan ɗaukar maganarsa ne yasa danginsa suka kore shi, aka ayyana shi a matsayin cewa ba ɗan gida ba ne, baya ɗaya daga cikin ɗan wannan gidan ba, kuma ya cikin wannan ƙabila. In an kashe shi an kashe banza, ba za su nemi jininsa ba. In ya kashe wani ba za a zo a nemi diya a wajensu ba. Wato khali'a yana ɗaya daga cikin alkhula'a, kamar yadda Imru'ul Qais yake cewa khalkhali'il mu'ayyali. Alkhali' shine wanda aka ware aka ce ya je an kore shi daga cikin dangi saboda yawan laifukansa, da yake sukan fassara kalmar da wato wani ɗan caca gawurtacce da aka tatake. Almuhim, abin da nake so in kai shi shine Abdullahi ibn Jud'an asalinsa matsiyaci ne. Bayan an kore shi daga gida ne ya shiga jeji kawai, ya je can ko kura ko zaki wani abin ma ya halakar da shi ya huta. To yana cikin wannan tafiya ne ya ga wani kogo jikin wata bishiya, kai tsaye sai je ya zura kansa a ciki da niyyar ko maciji ya zuro ko ta gansheka ta sare shi ya mutu. To amma kuma da ya jima bai ga an saran ba, buɗe idon da zai sai ya ga wani abu yana kyalkyali, yana dubawa ya ga gwalagwalai da abubuwa manya-manya na dukiya. To fa daga nan ya kwashe wannan dukiya. A ce asalin dukiyar ta wani sarki ce da yaƙi ya ci garinsa, sai ji tsoron maƙiyansa su amfana da wannan dukiya, shine ya zo ya zuba ta a nan ya tafi. Daga nan bai ƙara waiwayar ta ba, wala Allah halaka mutuwa yayi ko kuma kashe shi akai. To dukiyar wannan sarki ce ya tsinta, daga nan ya dawo cikin dangi ya zama mai kuɗi. Yayin da 'yan uwansa suka ga ya samu kuɗi, sai suka ce ya dawo, an maido da shi cikin dangi. Haka lamarin mutane yake akan kuɗi. To bai gushe ba, Allah yana haɓaka dukiyarsa har sai da ya zama hamshakin mai kuɗi da babu kamar shi. To shine fa wanda ya shahara da waɗancan ayyukan alkhairi da ciyar da miskinai da taimakon talakawa da ɗaukan nauyin marayu. To amma kuma saboda bai imani cewa Allah zai tashi alkiyama ba, bai imani cewa mala'iku bayin Allah ne ba, manzanninsa ne, a'a, cewa yake 'ya'yan Allah ne mata, yana shirka da Allah. To wannan ta sa Ubangiji subhanahu wata'ala ba zai yafe masa ba, kuma ba zai shiga aljanna ba. Saboda ya kamata ku san wannan, a wajen Allah subhanahu wata'ala babu wani laifi mafi girma irin shirka. Kowane laifi a wajen Allah duk irin girmansa bai kai shirka ba. Shirka ita ce mafi girman laifin da Allah subhanahu wata'ala ba zai taɓa yafewa wanda ya mutu a cikinta ba. To saboda haka wajibi ne mu shiga taitayin mu akan wannan bawan Allah da ya rasu. Bayan kasancewarsa yana cewa Isa ɗan Allah ne, to kuma fa yana da awar shi annabi ne.
Yana da'awar Allah ne ya turo shi. Kaga laifi kan laifi kenan. A matsayinka na musulmi wanda kake da'awar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, babu shakka da zarar ka yarda cewa wannan mutumin zai shiga aljanna akan kafircin sa, to kai ma ka bar wannan addinin, gidan ku ɗaya da wancan. Ta iya wata aljanna ce da shedan ya gina muku, ba aljannar da Allah ya tanadar wa annabawa da manzanni da mu'minai ba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa mu cika da imani, ya kare mu daga bata bayan shari'a. Wa sallallahu baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.